Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. An Abi Musa radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inna Allaha la yumli lidh-dhalim hatta idha akhadhahu lam yulfituhu lam yulfituhu idha akhadhahu lam yulfituhu ya'khudhu akhdhu azizin shadid. ثم تلا الآية التي تؤيد هذا الحديث: وكذلك أخذ ربك إذا أخذ القرى إن أخذه شديد أليم. أيها المستمعون، علينا جميعا أن لا نتطرق إلى ظلم، لأن الظلم ظلمات في الدنيا والآخرة. ‘Yan uwa masu girma, muna ƙara godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala mai girma da ɗaukaka, wadda cikin ni'imar sai rayar da mu zuwa wannan lokaci. Muna addu'a Allah ya sa mu cika da kyau da imani. A ƙasanmu Najeriya ta shiga wani yanayi mawuyaci a wayannan kwanuka da suka gabata. Wannan zanga-zanga da aka yi ta yi, kamar yadda muka yi bayani a wancan mako, abin ya ɗauki wato ainihin fuska daban-daban, daga ciki fasa wurare da aka yi ajiya na abinci da buƙatu da wasu al'amura. An faffasa wurare da dama, an kwashi abubuwa da yawa. Kuma abin takaici, za ka samu wasu lokutan ma waɗanda aka ce su tsare ɗin su ma suna ɗan taɓawa, domin an ga wato ainihin dama ta samu. Matasa kan da yawa an kwakwasa, yawanci jihohin ƙasar nan an fashe-fashe, an yi kwashe-kwashe. Wasu ma abin da aka kwasa ba na gwamnati ne ba, wasu na ɗaiɗaiku ne. Tunda ka ga abu ya kai ga har tractor ana tura ta, ana janta ƙarfi da yaji sai an kai ta inda ake so. Duk yana cikin abin da aka kwasa. An tare mutane wanda yake masu kasuwanci da dabbobi a motocinsu, daga ciki har akuya za ga mutum ya ɗora a wuyansa ya kama hanya yana tafiya da ita. Duk wannan an yi. Duk da ana ganin rashin tausayin shugabanni na hukuma ta tarayya ta ba da agaji a wannan yanayi da aka shiga na wannan annoba, sai ya zamanto kayayyakin na an dankarar da su, an tara su, mutane suna cikin wayo Allah, amma ba a kula ba har wannan barazanar ta zo. Duk shugaba da ya zanto bayi da tausayi ga mabiyansa, to zai samu azaban Allah idan bai sa a batun a nan har can. Domin shi shugaba abin da aka san shi da shi, tsare amana da tausayin waɗanda Allah ta'ala ya ɗora a kansa. Allah ta'ala ya ce wannan amanar mun bijirar da ita ga sammai da ƙasa da tsauni, manya-manyan duwatsu suka ce ba za su iya ba. Ɗan adam ya ce a ɗora masa, aka ɗora masa amana da shugabanni da mabiya. To amma me yasa amana ta shugabanni tafi yawa? Shine duk shugaba sai an tambaye ka duk abin da aka baka shugabanta, ko ka ba su haƙƙin su ko baka ba su ba. To idan ya zanto shugaba zai tara abin da ake buƙata ya aje, duk da waɗannan shugabannin sun ba da uzuri na cewa ai ana tsoron corona kar ta dawo. To jama'a, mutane kafin su mutu ai a ba su, a ba su. Idan an ba su, idan ta dawo babu sai ta kashe wanda za ta kashe. Amma tun bata zo ba mutane sun mutu da yunwa ga abinci, ai kaga ba dalili a wannan wajen, dalili ba za ta karbu ba. Domin kayayyakin nan na masuruhi na wasu ma sun lalace kayayyakin nan, wasu rubutun da aka masu na bature ya riga ya wuce lokacin a yi amfani da wannan abu. Saka duk inda za ka kawo uzuri sai ka ji cewa uzurin nan ya karanta, babu shi. To kaga wannan yana nuna wato ita hukuma ta ƙasa gaba ɗaya ta danka amana akan waɗanda ya kamata a ba mu amana. Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi mana ahuwa ga baki ɗaya. Wannan ba lasisi ba ne na matasa su dinga kwashe-kwashe a shari'ar musulunci, domin duk wanda ya kwashi abin da ba hakkinsa ba ne, gobe kiyama sai ya biya. Shi sa hadisin Abu Musa, Allah ta'ala ya ƙara mashi yadda, ya ce manzon Allah sassan yana cewa Allah yana jinkiri masu yin zalunci, ko babba ko ƙarami, ko shugaba ko wanda ake shugabanta. Duk abin da kai na zalunci, Allah yana jinkiri ne, yana kallon ka. Da ya ga dama sai ya hukunta ka a lokacin, sai a jinkirta wa mutum. Idan Allah ya damƙi mutum damƙa, Babu wanda zai kwaci mutum a hannun Allah tabaraka wa ta'ala. Shi sa Abu Musa ce sai aka karanta wannan aya. Allah ta'ala ce idan ya damƙi alƙarya, in ya damƙi alƙarya, to rukonsa damƙan da yake musu mai tsanani ne da kuma azaba mai raɗaɗi. Zakar a samu musulmi cikin zalunci. Zalunci duhu ne a nan duniya, sa'an nan kuma bala'i ne gobe kiyama. Duk abin da za a tsaye da kai gaban Allah a ce me yasa kai ka kasa bayani, to kar ka yi shi. Yaya za ka fasa waje ka je ka kwasa har fashe-fashen ya wuce ba na mutane ba na gwamnati kadai ba. Mutane suna da dukiyansu, matasa sun aukan masu sun kwasa. In ma ka ce yunwa ne jawo, to yunwa ne jawo ɗaukan tractor. Kuma a kasan musulmai aka yi wannan, ba kasan ba wajen kafarawa ba. Tractor shi ma abin nan shi ma shinkafa ne. To kaga akwai matsala da mabiyan mu da su shugabannin, dole sai kowa ya kula. In ba haka ba sai wani ya sanadiyan wani ya halaka. Idan an zalunce ka, kar ka maimaita da zalunci. Idan an ƙwace ma haƙƙinka, kar ka ƙwace haƙƙin wani kai. So haka yan uwa masu girma, wannan abin da ya faru ba musulunci ne ba. Daga ɓangaren shugabanni da ɓangaren matasa da wanda suka yi wannan ta'asa, babu wanda zai iya kawo dalilin ingancin kowanne daga ciki. Muna fata Allah ta'ala ya gafarta mana, Allah ya yafe mana. Shi arziki na Allah ne, Allah ta'ala ke azurta mutane. Duk shinkafan da zaka sata ba za ka wadata ba. Idan baka da wadatan zuci ba za ka wadata ba. Shi yasa Allah ta'ala ke cewa shi arziki nasa ne, shi ke shimfiɗa arziki ga wanda ya so. Ba sata ne zai sa ka yi arziki ba, a'a, arziki na Allah ne, shi ke shimfiɗa ma wanda ya so, ya ba ma wanda ya so. Duk wanda suke da arziki da kuɗi da dukiya ba iyawansu ba ne, Allah ta'ala shi ya kaddara musu. Saboda haka mutum ya nemi arziki a wajen mai sama, wajen Allah tabaraka wa ta'ala. Sa'an nan manzon Allah ya karantar da addu'o'i na neman wadata. Daga ciki wannan addu'a gajeriya ba ta da tsawo: Allahumma inni as'aluka ilman nafi'an wa rizqan tayyiban, ko kuma rizqan wasi'an wa amalan mutaqabbala. Kalmomi kaɗan, duk safiya wayan gari bayan sallan asuba ka faɗa sau ɗaya, sai Allah ya azurta ka. Sai ka ga wani yana da dukiya babu iyaka, amma ka fi shi wadata, saboda ka riƙe addu'an manzon Allah sallallahu na arziki na wadata. Duk abin da za a baka ba zai ishe ka ba, amma idan Allah da kansa ya wadata ka, sai ka samu ɗan kaɗan ya ishe ka, sai ka fi ma wanda ya mallaki da yawa wadata. Wannan duniya an kusan barinta, saboda mu yi ƙoƙari mu hana zuciyarmu wato ainihin abin da gobe kiyama za mu yi nadamansa. Allah muna roƙonka wadata mu. Kurakuran da aka yi a cikin wannan lamari, Allah ta'ala ya kawo mana sauƙi. Kuma ana godiya ga al'ummar musulmai da suka ji nasihohin da aka yi a masallatai da yawa, da kuma barin wannan zanga-zanga din, da kuma barin dukkan abin da aka saka a gaba na ƙoƙarin a yi ɓarna. Allah tabaraka wa ta'ala kuma ya ba mu zaman lafiya.